Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin magajin gari. Gaishe ka magajin garin Ƙaraye. Gaishe ka magajin Ƙaraye. Babban ɗan majalisar sarki, hakimin Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Wambai. Gaishe ka Wamban Ƙaraye. Gaishe ka Wamban Ƙaraye. Hakimin Rogo. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Ciroma. Gaishe ka Ciroman Ƙaraye. Gaishe ka Ciroman Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Barde. Gaishe ka Barden Ƙaraye. Gaishe ka Barden Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin sarkin dawakin tsakar gida. Gaishe ka sarkin dawakin tsakar gidan Ƙaraye. Gaishe ka sarkin dawakin tsakar gidan Ƙaraye. Shugaban ma'aikatan masarautar Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Turaki. Gyara kimtsi da kyau altar. Gaishe ka Turakin Ƙaraye. Gaishe ka Turakin Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau altar. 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 Abin magajin rafi. Abin magajin rafi. Gaishe ka magajin rafin Ƙaraye. Gaishe ka magajin rafin Ƙaraye. Hakimin Rimin Gado. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Ɗanburam. Gaishe ka Ɗanburam. Gaishe ka Ɗanburam. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Jarma. Gaishe ka Jarman Ƙaraye. Gaishe ka Jarman Ƙaraye. Hakimin Kabo. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Ɗan Isa. Gaishe ka Ɗan Isa. Gaishe ka Ɗan Isan Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Gaishe ka Walin Ƙaraye. Gaishe ka Walin Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Barade. Gaishe ka Baraden Ƙaraye. Gaishe ka Baraden Ƙaraye. Gyara kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Dulungu. Gaishe ka Dulungun Ƙaraye. Gaishe ka Dulungun Ƙaraye. PS. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Santuraki. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara, gaishe ka Bauren Ƙaraye. Gaishe ka Bauren Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Dokaji. Abin Dokaji. Gaishe ka Dokajin Ƙaraye. Gaishe ka Dokajin Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Shatima. Gyara kimtsi. Gaishe ka Shatiman Ƙaraye. Gaishe ka Shatiman Ƙaraye. Abin Shatima. Abin Shatima. Ran sarki ya daɗe. Gyara kimtsi da kyau altar.
Ran gwamna ya daɗe.
Gaishe ka Tafidan Ƙaraye. Gaishe ka Tafidan Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Tafida. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Ɗan Iya. Abin Ɗan Iya. Gyara kimtsi da kyau altar. Abin Ɗan Iya. Gaishe ka Ɗan Iyan Ƙaraye. Gaishe ka Ɗan Iyan Ƙaraye. Mai zaɓar sarki. Gyara kimtsi da kyau altar. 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 Gyara kimtsi da kyau Katika, gaishe ka katikan Ƙaraye, gaishe ka katikan Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher, gyara kimtsi da kyau alher. Gaishe ka barayin Ƙaraye, gaishe ka barayin Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher. Amin sarkin Fulani, amin sarkin Fulani. Gaishe ka sarkin Fulani Ƙaraye, gaishe ka sarkin Fulani Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher, gyara kimtsi da kyau alher. Amin zanna, gaishe ka zannan Ƙaraye, gaishe ka zannan Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher, gyara kimtsi da kyau alher. Amin ɗan adala, gaishe ka ɗan adala wa Ƙaraye, gaishe ka ɗan adala Ƙaraye, sakataren masarautar Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher. Amin uban doma, gaishe ka uban doma, gaishe ka uban doma. Gyara kimtsi da kyau alher, gyara kimtsi da kyau alher. Amin makama, amin makaman Ƙaraye, gaishe ka makaman Ƙaraye, gaishe ka makaman Ƙaraye. Ɗan majalisar sarki, hakimin Madobi, mai zaɓen sarki, gaishe ka iya, gaishe ka iya Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher. Amin ɗan Amar, gyara, gaishe ka ɗan Amar na Ƙaraye, gaishe ka ɗan Amar na Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher, gyara kimtsi da kyau alher. Gaishe ka wakilin wakilin ɗan kasuwar masarautar Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher. Amin liman, amin liman. Gyara kimtsi da kyau alher. Gaishe ka babban limamin masarautar Ƙaraye, gaishe ka babban limamin masarautar. Amin liman, amin liman, amin liman, amin liman, amin liman, amin liman. Ran sarki ya daɗe, Allah ya cika lada, Allah ya karɓa. Gaishe ka ɗan ta Ƙaraye, gaishe ka ɗan ta Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher, gyara kimtsi da kyau alher. Amin talba, amin talba. Gaishe ka talban Ƙaraye, gaishe ka talban Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher, gyara kimtsi da kyau alher. Gaishe ka ajiyan Ƙaraye, gaishe ka ajiyan Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher. Amin wakilin sarkin shanu, gaishe ka wakilin sarkin shanun Ƙaraye, gaishe ka wakilin sarkin shanun Ƙaraye, hakimin Shanono. Gyara kimtsi da kyau alher. Gaishe ka jami'in yaɗa labarai, gaishe ka jami'in yaɗa labaran masarautar Ƙaraye. Gyara kimtsi da kyau alher. Gaishe ka Profesa Sani Sallau Ƙaraye, gaishe ka Profesa Sani Sallau. Gyara kimtsi da kyau alher. Amin sarkin fada, gaishe ka sarkin fadan Ƙaraye. Gaishe ka MD.
Kafin a cikin girmamawa, ina neman alfarma mai girma gwamna, mai martaba sarki, a miƙe tsaye domin a gabatar da taken Najeriya.
Kai da shi ne kaɗai za ku iya tsallaka can.
Za mu nemi alfarmar mai martaba sarki, limamin Ƙaraye, ya gabatar mana da addu'a buɗe taro. Limamin Ƙaraye.
Hassan ya yi haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Salati 10 ga Annabi. Allah ya taimaki gwamna, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya tsare gabansa da bayansa, Allah ya taimake shi ya taimaka masa, Allah ya tsare mai martaba, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya tsare nasi, Allah ya tsare dukkan Ubangiji. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك أستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الفاتحة.
To alhamdulillah, addu'a buɗe taro kenan. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Honorable Bagori, Sanata Kano ta Tsakiya, Alhaji Abdulrahman Kawu Sumaila, Kano South, Kano, babban jami'i a fadar gwamnatin jihar Kano, mai martaba Sarkin Ƙaraye, kwamishinoni, shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano, manyan jami'ai da 'yan siyasa da 'yan jaridu da abokan aiki da masoya mai girma gwamna, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, mun taru a wannan ɗaki mai albarka, ɗakin taron gidan gwamnati wato Africa House, domin ci gaba da wani al'amari gudanarwa kusan yau wuni uku kenan. A shekarar mai martaba Sarkin Bichi da na Rano, bakuncin mai martaba Sarkin Gaya, yanzu cikin hukuncin Ubangiji mun karɓi bakuncin mai martaba Sarkin Ƙaraye, Ƙyauren Yammawa. Makasudin wannan ziyara shi ne, bisa al'ada duk lokacin da aka yi bikin sallah akan zo a yi gaisuwa ta musamman ga mai girma gwamna. To hakan an ɗora bisa al'ada, Allah ya kaddara wannan shekara ma gashi ana gabatar da haka. Da izinin mai girma gwamna, zan miƙa abin magana ga shi mai martaba Sarkin Ƙaraye, Ƙyauren Yammawa, domin ya gabatar da jawabinsa ga mai girma gwamna. Da izinin mai girma gwamna.
Mu baya za ka yi, wayarka tana shigan mana.
Kawo settings ga Allah.
Abba baban kowa. Baban kowa a Kano, Abba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Baban kowa a Kano, Abba.
Kowa ne kai Abba. والصلاة على نبي الكريم. Girma babban gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mataimakin gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam.
Majalisar Dokokin Jihar Kano, Right Honorable Jibrin Ismaila Ɗan Falgore, shugaban jam'iyyar NNPP Umar Haruna Doguwa, sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Abdullahi Baffa Bichi, 'yan majalisar jiha, shugaban ma'aikata, kwamishinoni, manyan baƙi, hakimai na da 'yan jaridu, assalamu alaikum. A madadin jama'ar masarautar Ƙaraye, muna taya wannan sabuwar gwamnati murna barka da sallah ƙarƙashin jagorancin His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida.
Baban kowa a Kano. Dole ɗan wannaki. Baban kowa a Kano.
Hantsi daga gidan kowa. Al'ummar masarautar Ƙaraye tana tuni a kan aikin sabunta titin da ya tashi daga Kano BUK Second Gate, ya bi ta Janguza zuwa Kabo zuwa Ƙaraye, ya wuce Rogo, ya tsaya a Makarfi. Wannan tsohon titi ne mai tsohon tarihi wanda muke fatan wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ita za ta kammala mana shi. Wannan titi insha Allah zai bunƙasa zamantakewa tare da tattalin arzikin wannan masarauta da jiha baki ɗaya. Tunda ƙananan hukumomi sun kai shida da ta ƙunshi Kumbotso da Tofa da Rimin Gado da Kabo da Ƙaraye da Rogo. Daga ƙarshe, muna yaba wa wannan gwamnati domin bijiro da tsarin tallafawa matasa maza da mata. Samu kyakkyawan sakamako, ana neman musu gurbi a jami'o'i a cikin ƙasar nan da kuma ƙasashen waje. Wannan masarauta shirye take domin baiwa gwamnati haɗin kai wajen samun nasarar ƙaddamar da duk shirye-shiryenta na cigaban jiha, ƙasa baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Mahajjatanmu, Ubangiji Allah ya dawo mana da su gida lafiya. Wassalamu alaikum.
Kafin gaba, ina mai farin cikin gayyatar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba gida gida, kowane gida akwai Abba. Abba hasken Kanawa, Abba mai faɗa a cika, mai a faɗa.
Abba dole dole. Abba uban kowa. Abba uban kowa a Kano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma kwamishinan ƙananan hukumomi, mai kula da harkar masarautu, Alhaji Comrade Dr. Abdulsalam Aminu, mai girma kakakin majalisa, Right Honorable Ismail Falgore,
Jagora.
Mai girma youngest senator a Nigeria,
Malami kuma ɗan siyasa.
Distinguished Senator Kawu Sumaila, mai girma Chief of Staff, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, Honorable Shehu Wada Sagagi, mai girma shugaban ma'aikatan gwamnati, Alhaji Usman Bala, masu girma shugabannin majalisar jiha da 'yan majalisar jiha, da masu girma 'yan majalisar tarayya da suke wannan guri, masu girma kwamishinoni, masu girma shugabannin ƙananan hukumomi, manyan baƙi, 'yan siyasa da 'yan halaliyar Kwankwasiyya da ke 'yan jaridu, jami'an tsaro, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau cikin ikon Allah mun taru a wannan guri, a wannan gidan gwamnati mai albarka, domin mu tarbi mai martaba Sarkin Ƙaraye, Dr. Ibrahim Abubakar Isa, tare da 'yan majalisar sarki da hakimai da sauran baƙi. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Wannan rana tana ɗaya daga cikin ranaku wanda muke biki na murnar sallah babba na wannan shekara. A shekaran jiya mun samu ziyara ta mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Mun samu ziyara ta mai martaba Sarkin Bichi, Alhaji Nasiru Ado Bayero. Jiya mun ƙara samun ziyara Ta Sarkin Rano, Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa. Yau da safe cikin ikon Allah mun karɓi Sarkin Gaya, Alhaji Ibrahim Abdulkadir. A yanzu kuma ga mu mun karɓi mai girma Sarkin Ƙaraye, Dr. Ibrahim Abubakar Sani. Allah ya ji kan Sarkin Ƙaraye Abubakar na ɗaya. Allah ya rahamshe shi. Allah ya sa aljanna makoma. Iyayenmu, kakanninmu da sauran al'umma na musulmi da suka gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Kafin na ɗan tofa abin da zan ɗan tofa, ina so na yi wa amfani da wannan dama in ja hankalin 'yan protocol na gidan gwamnati. Ya kamata su sani, duk wanda aka ba kujera ta protocol ba abu ne na wasa ba. Kuma protocol kai ne mai mu'amala da manyan mutane da jagorori da dukkan baƙi da za su zo wannan gida. A yau da safe na tashi zan yi magana, protocol sun miƙo min sunan Sarkin Rano da sunan cewa shi ne sunan Sarkin Gaya. Kuma na faɗi Sarkin Rano a maimakon Sarkin Gaya, kuma a gaban Sarkin Gaya. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Wannan ba abu ne na daraja ba.
Gaskiya ne.
Kuma na yi fushi matuƙa a kan wannan. Amma ina jan hankalinsu kada a ƙara yin wannan kuskure. Kuma ina amfani da wannan dama in ba wa mai martaba Sarkin Gaya haƙuri bisa wannan kuskure da aka yi, da fatan Allah ya kare. Mai martaba Sarkin Ƙaraye, muna yi maka barka da zuwa. Muna yi wa tawagarka barka da zuwa. Muna yi maka barka da sallah. Wannan ziyara da aka yi da ba dan dai al'ada ba ce a zo gidan gwamnati a gaida gwamna, da ni ne zan taka in tafi Ƙaraye gaida mai martaba. Ko a lokacin da muna kamfen, na faɗa kuma a gaban mai martaba, ni ɗan Ƙaraye. Saboda a Ƙaraye na fara aiki a Reka. A Ƙaraye na haɗu da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda a yau shi ne sanata ta zama gwamnan jihar Kano. A Ƙaraye na haɗu da mai martaba marigayi Sarki Abubakar na ɗaya. A Ƙaraye na samu gata, har na samu shiga a matsayina na mai aikin Reka. Mun je muna gina wannan katafaren dam na Challawa Dam. Har na samu shiga a gidan sarki, nake da kujera, ba kujera ta zama ba, amma kujera wacce aka ɗauke ni ɗan gidan sarki a Ƙaraye.
Na taɓa sanar da mai martaba sarki na biyu cewa duk Juma'a ina ma'aikacin Reka, kullum za mu tashi mu hau mota mu tafi dam muna aiki. Amma mai martaba sarki marigayi zai juya ya ce, "Ina wannan yaron na Reka? A je a ce masa ya zo a yi sallah da shi a nan." Babu abin da za mu ce wa masarautar Ƙaraye sai godiya, sai addu'a. Haka hakimai da yawa a nan na san su, mun yi mu'amala kuma muna mu'amala. Wasu yayyi ne, wasu ƙannai ne a wannan suna nan da yawa. Wannan yana nuna cewa wannan gwamnati da ta shigo yanzu gwamnati ce wacce za ta yi tafiya da masarauta cikin kwanciyar hankali da lumana, insha Allah. Mai martaba, kamar yadda na sanar da sauran sarakuna da suka zo wannan guri, mun ɗan yi tsokaci akan abubuwa waɗanda muka yi lokacin da aka rantsar, bayan rantsar da mu. Na ji daɗi matuƙa da mai martaba ya magana akan harkar ilimi, har ya gode mana bisa hoɓɓasan da muke yi da kuma ƙoƙarin inganta rayuwar matasa maza da mata a wannan jiha. Saboda haka ba zan yi dogon bayani akan ilimi ba, tunda na tabbata mai martaba da 'yan majalisa suna da masaniya tunda har ya furta. Abu ɗaya da zan ce shi ne mu ƙara a kan ƙoƙarinmu na tabbatar da cewa yara matasa, musamman 'yan sakandaren nan, sun samu ilimi mai kyau, 'yan firamare sun samu ilimi mai kyau. Mai martaba, sanda muka zo, yara da za su jarraba ta NECO su 22,000 ne. Kuma gwamnati da ta shuɗe ba ta samu damar biya musu kuɗin wannan jarabawa ba. Saboda haka wannan shekara da muka shigo, a cikin littafi na NECO an soke sunan jihar Kano a sunan inda za a kai waɗannan yara 22,000 su yi jarabawa. Da muka shigo, mun yi ƙoƙari, mun je mun samu waɗannan shugabanni, kuma mun roƙe su, kuma Allah cikin ikonsa ya sa sun yarje mana, aka buɗe mana portal domin waɗannan yara su samu su yi rajista. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, sai da muka zauna muka duba a makarantu, muka ga ya kamata mu ce mun ƙara yawan ɗaliban da za su zauna wannan jarabawa. Don haka daga 22,000 muka ɗaga su suka koma 55,000 a makarantu. Haka muka yi ƙoƙari muka fito da kuɗi, naira na gugan naira, naira biliyan 1 da miliyan 600 muka biya musu wannan jarabawa. Waɗannan yara abin alfahari ne, su ne shugabanni na gobe. Kuma kamar yadda mai martaba ya magana a kan yara wanda za mu biya wa kuɗaɗe su tafi ƙasashen waje su zo karatu digiri na biyu ko digiri na uku. Idan har ba a samu waɗannan yaran na secondary school ba, to ba ma za a yi maganar su waɗannan da har za su je su digiri na ɗaya kuma su tafi ƙasashen waje su digiri na biyu ba. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ba mu Martaba, akwai abubuwa da yawa, amma na tabbatar duk al'umma kun jijji bayanai da muka yi yayin da waɗannan sauran sarakuna da na faɗa suka shigo wannan wuri. Ba zan je ga maimaita ba, duk wanda yake so ya duba social media zai gani, zai saurara, zai ji abubuwan da muka faɗa. Amma dai ala kulli hali muna so mu sanar cewa abubuwan da muke yi abubuwa ne na alheri wanda suka shafi rayuwa da dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Kuma abubuwa ne wanda muka yi alƙawari in Allah ya yarda za mu kare mutunci da 'yancin al'ummar jihar Kano, kuma shi muke yi, kuma a kansa za mu tsaya in Allah ya yarda. Mai girma, Ƙaraye tana da tarihi mai yawa, kuma kamar yadda na faɗa, a Ƙaraye na fara aiki. Ba na manta wannan dam da aka kai mu muka dinga yin sa, kuma cikin ikon Allah ba mu bar wannan gari ba sai da muka gama Challawa Gorge Dam, sannan muka fito muka koma wani guri. Ƙaraye tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi masu albarkatun ruwa saboda wannan dam, ko masu albarkatun harkar noma. Wannan shi ne dalili da ya sa wancan gwamnati, kafin mu tafi, muka ba da kwangila na samar da wutar lantarki a wannan dam na Challawa Gorge Dam. Kuma mun tafi mun bar wannan aiki tare da na Tiga Dam. Cikin ikon Allah na Tiga Dam yanzu an kammala shi, kuma mun zo mun tarar cewa an fara janyo wuta yadda za ta shigo cikin garin Kano. Wannan dam na Tiga, mai martaba, muna so za mu yi amfani da wannan wuta domin mu ƙarfafa wutar lantarki da take kan titunanmu da daddare. Da rana in Allah ya yarda mu kashe wannan wuta, mu kuma juyar da ita ga kamfanoni ta yadda kamfanoninmu za su farfaɗo su fara ayyuka a cikin wutar lantarki ta Ƙaraye wacce ba a kammala ta ba, in Allah ya yarda, tun da mu ne muka ƙirƙiro ta, kuma ni ne a kan abin har muka tafi, yanzu ma ni ne zan kammala ta in Allah ya yarda. Mai martaba, an kammala aikin Challawa Gorge Highway, ba za mu shigo da ita Kano ba. Muna so mu taimake ku, mu taimaki masarautarku ta yadda yake za mu ba da wutar lantarki a cikin Ƙaraye, a Rogo, a cikin Kiru. Za mu tsaya a wannan wataƙila idan mai girma mataimakin gwamna ya roƙa za mu ɗan tura ta gwamnati. Mai martaba, wannan wuta muna so mu jawo muku mutane waɗanda za su shigo wannan masarauta su buɗe kamfanoni, walau kamfanonin sarrafa kayan abinci ko dai wata sana'a mai ƙarfi, ta yadda wannan yanki shi ma zai zama ya samu abubuwa na inganta rayuwa, ta yadda za a ce wannan yanki shi ma ya zama kamar faɗin birnin Kano insha Allah. Akwai harka ta noman rani wanda wannan dam da Kwasalla Dam kowa ya san irin noman rani da ake a wannan guri. Shi ma za mu yi ƙoƙari da haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya da haɗin gwiwa na ciyamomin wannan ƙananan hukumomi wanda za su shafa, zai shafa, domin mu inganta harkar noman rani, mu inganta harkar ruwan sha. Ku Nan ne inda matatar ruwa take, wanda yake ba Ƙaraye har ma ya kai Gwarzo. In Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙarin mu inganta wannan cikin ƙanƙanin lokaci da ikon Allah. Mai martaba, akwai harka ta wato ayyuka na ƙananan kilomita 5-5 na titina, tagwayen titina, wanda ko da sun yi magana a kai, wanda muka ƙirƙiro a wancan lokaci muka fara su, kuma kar muka bar wa tsohuwar gwamnati domin ta kammala. Wannan aiki mun yi shi ne domin mu tabbatar da cewa mun rage wato tururuwar shigowa cikin birni da kewaye da al'umma wannan yanki na ƙananan hukumomi suke. Babban abu da yake janyo hankalin mutane daga ƙauyuka shi ne su ga wutar lantarki, su ga titi mai kyau, su samu ruwan sha mai kyau, su ga masana'antu da kowa yana cinikayya yadda ya kamata. Idan muka yi titi mai kyau, duk daga inda ka shigo, kai ka san ka shigo birni na wannan ƙaramar hukuma. Saboda haka, magana ta a dinga tuttuɗowa cikin gari, muna ganin Allah ya an kammala wannan ba za su samu, domin kowa zai zauna ya ga cewa shi ma a birni yake, haka kasuwanci zai inganta. Saboda haka na so a ce kwamishinan ayyuka da gidaje yana nan, domin tuni muka ba shi umarni ya tafi ya zauna da 'yan kwangilar nan domin a zo a kammala wannan aiki. Ƙaraye kuma tana ɗaya daga cikin waɗanda in Allah ya yarda nake da sa rai za mu kammala cikin ɗan ƙanƙanin lokaci in Allah ya yarda. Mai martaba ya magana a kan titi da ya tashi daga Janguza, ya shiga Kabo, ya shiga Ƙaraye, ya tafi Rogo. Shi ma wannan aiki mun zo mun samu an fara shi, amma ba a kammala shi ba. Kaso 30 aka yi a wancan lokaci. Saboda haka muka ba wa 'yan China na 'yan Tech waɗanda suke muku aikin gadoji na Ƙofar Nasarawa da ta Murtala Muhammad wajen Turayen, suka tafi wannan guri suka fara aiki. Lokacin da muka bar shi, duk wani aiki na gada ko na kwalbati ko na shimfiɗar ƙasa mun kammala shi. Saboda haka abu ne mai sauƙi, Allah ya yarda za mu koma kan aiki mu tabbatar da cewa wannan titi ma in Allah ya yarda an kammala shi domin al'umma su amfana da wannan. Mai martaba, akwai abubuwa da yawa, amma na ƙarshe shi ne ma'aikatan gwamnati da 'yan fansho. Abin da ya sa muke maganar su, saboda ya shafi dukkanin ƙananan hukumomi 44. Ma'aikatan gwamnati, wannan karo da muka zo mun samu cewa suna cikin wahala na rashin biyan albashi a kan lokaci. In kuma an biya albashi, za ka ga an zaftare wa mutum. Wannan zaftara da ake mu ba mu san me ake yi da wannan kuɗi ba. Haka 'yan fensho ba sa samun kuɗaɗensu shekara da shekaru. In kuma an bayar, sai ka je kana da ubangida wanda zai iya sawa a biya ka, ko sai kuma wasu abubuwa sun canja hanya. Cikin ikon Allah, cikin 'yan sati 3 da muka yi, mun dakatar da wannan abubuwa, mun biya albashi ga dukkan ma'aikatan gwamnati na watan da ya shuɗe, kuma a rana wacce take 26 ga wata. Haka kuma ba mu yanke wa kowane ma'aikacin gwamnati ko sisin kwabo ba. Haka 'yan fensho mun biya su kuɗaɗensu, su ma ba a yanke musu ko kwabo ba. Kuma wannan tun da muka yi shi a wannan lokaci wanda ba ko sisin kwabo, kuɗaɗen da suke zuwa daga gwamnatin tarayya ma ba su zo ba, amma muka haɗa, muka haɗa, muka zo muka yi wannan, domin muna ganin ƙofa ciki tun daga yanzu yau 2 ga wata ko so, amma tuni mun ware kuɗin da za mu biya albashi. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ci gaba da aka samu. Muna gode mai martaba da 'yan majalisarsa, hakimai da sauran baƙi da suka zo wannan guri suka taya mu murna ta sallah. Haka mai martaba da ciyamomi na ƙananan hukumomi, za ka yi mamaki a ce gwamnati da ba ta su ba, jam'iyya daban daban, muna NNPP, suna APC, da yawa za su ga kamar tafiyar ba za ta yi ba, amma ba magana ce ta siyasa ba, magana ce ta mu'amala, magana ce ta an zaɓe mu mu yi aiki, an zaɓe su su yi aiki. To inda gaske muke, al'umma muke so, al'umma za mu yi aiki, to sai mu haɗa kai, mu dunkule, mu je mu yi wa al'umma aiki. Ranar da wani abu ya zo na buɗe siyasa, to kuma kowa sai ya je shi ma ya gwada